Waɗannan bayin Allah na daga cikin ɗaruruwan tsofin mayaƙan Boko Haram da suka samu horo a shirin sauya tunani domin cire musu tsatsauran ra'ayi da kuma horar da su sana'o'i da dama na yadda za su sake sabuwar rayuwa bayan an maida su cikin al'umma. A nan ɗaya daga cikin tsofin mayaƙan Boko Haram ne ke yin ɗaya daga cikin sana'o'i da ya koya da ke zama abin da yake samun nasawa a bakin salati. To sai dai duk da cewa hukumomi na ganin shirin a matsayin wanda ya samu nasara, da dama na ganin yana tattare da ƙalubale, musamman na sake shigar da tubabbun mayaƙan cikin al'umma. Sai dai tsofin mayaƙan na neman jama'a su yafe musu, kamar yadda ɗaya daga cikinsu da na tarar yana sana'arsa ya shaida min.
Na yi da na sani, tabbas na yi da na sani. Tsangwama dai ba masu tsangwama, Allah ya taimake mu kansu, kamar inda gwamnatin Najeriya ta yafe mana, ita su talakawa su yafe mana abubuwan da muka yi baya. Muna neman yafiya, Allah ya yafe mana, su ma su yafe mana. Sai dai Allah ya kawo mana saukin rayuwa, shine mu abin da za mu duba. Mu ma zaman lafiya muke so, kamar inda muka zo muka sami yan uwanmu lafiya, muna so mu rabu da su lafiya, mu yi kuma zaman lafiya.
Al'ummar da aka mayar da waɗannan bayan Allah cikinsu na ganin zama da waɗanda ake zargi sun hallaka musu 'yan uwa ba abu ne mai sauƙi ba, amma ba su da zaɓi.
Eh, akwai zafi, amma kuma akwai dole ne kai haƙuri ka yafe, domin Allah yana son mai yafiya, ko ba haka ba ne? Idan har ko yanzu a hakan nan ma, idan za su zo su fito su tuba, tuba na Allah na gaske, za a zanna da su mana.
A dalilin su mun rasa wasu mu da yawa, amma saboda babu yadda muka iya, dole mu karɓe su hannu biyu biyu, mu yi haƙuri mu zauna da su.
An sun tuba ga Allah dai, sun tuba ga Allah, sun daina abin da suke yi munafurcin su, zan iya yafe musu, amma an suna kan akidan su har yanzu, ba zan iya yafe musu ba.
Wasu daga cikinsu kuma sun yi roƙo kamar haka.
Za ka ga mutum an kawo shi daga jeji ko an fitar da shi daga Giwa Barrack, amma za ka ga shi an fifita shi, kai da kuma aka kashe maka 'yan uwa, ka yi haƙuri sun dawo, kun sake kun zauna tare da su, kai kuma ba a maka komai ba. Kaga gaskiya ba daɗi. Ya kamata muna roƙon gwamnati da ta duba mu da muka yi haƙuri an cutar da mu, kuma mun yi haƙuri sun dawo sun zauna tare da mu ɗin, ya kamata mu ma a tallafa mana.
Masana da masharhanta na ganin bai kamata a yi gaggawan mayar da tsofin mayaƙan cikin al'umma ba bayan ba a kammala yaƙi ba.
Rikicin nan yana nan yana ci gaba da faruwa a wannan yanki da ake magana. Sannan wasu al'umman da abun bai shafe su kai tsaye na kashe musu wani nasu ba, su ma za su zama tsawon ɗarɗar za su yi da wannan wanda aka kawo. Saboda haka ni ina ga gwamnati ta dubi a cikin wannan al'amari, ta samu wani wuri ta keɓe su, ta ajiye su, ko wani gari ta canja musu. Daga lokacin da abun ya ƙare, in ya so sai a dawo da su.
Yayin da ake samun rahotanni na ƙin karɓan tsofin mayaƙan da suka samu horo, hedkwatar tsaron Najeriya, wacce ke da alhakin kula da shirin sauya tunani, ta ce ba ta taɓa samun wani rahoto kamar haka ba.
We have not received any report of annihilation.
Ba mu samu wani rahoto na gallaza musu ko ci musu zarafi ba tunda aka mayar da wasu daga cikinsu zuwa cikin al'umma.
Any report of maltreatment of any one of This is the thing that we sustain.
Wannan shine muke fatan ɗorewarsa.
Peace has to come. And one of the ways to bring peace is to encourage the boys that are in the bush to come and surrender.
Dole a samu zaman lafiya, dole a ƙarfafi gwiwar waɗannan yara su fito su rungumi hanyoyin zaman lafiya, kuma haka ya zama dole al'umma su karɓe su.
And we also appeal to to accept them back into the society.